Haka zaki ko haka za ka yi, ka yi wannan addu'ar idan har kana so ka karɓi wani abu a hannun wani bawa, kuma kana so ka karɓi wannan abun ba tare da ya maka musu ba, ko kuma kana so ka mallaki ubangidanka, ko kina son ki mallaki mijinki idan har babu zaman lafiya tsakanin ke da shi. Haka zaki idan har kana son ka ƙara shiga jikin ubangidanka, malam ya ƙara yarda da kai, ya ƙara amincewa da kai akan harkokinku. Na san kowa zai iya. Wata aya ce ta Alƙur'ani da wani sunan Allah da ake yin tawassali da su, a yi haka sai ki shafa, ma'ana ga idona ga naki. Alfarman manzan Allah, idan kai wannan sirrin, duk mutumin da ka tinkara sai ya ƙara son ka. Idan ɗan kasuwa ne kai, malam ka yi ka fita harkar neman abincinka, za ka ga yadda Allah zai ƙara haɗa ka da mutane na alkhairi. Wannan sirri ne mujarrabi. Idan ɗan siyasa ne kai ko kuma wani mutum mai buƙatar al'umma, malam ka yi ka ga abun mamaki. Sirri ne mujarrabi. Kafin mu yi bayanin, yan uwa, a taimaka a yi wa al'ummar manzan Allah sharing, kowa da buƙatunsa, a taimaka a yi sharing. Ɗan uwa, idan ka tura wani ya amfana, Allah zai baka lada. Da mu da ku baki ɗaya Allah ya haɗa mu a ladan. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ali wa sahbi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah, wala haula wala quwwata illa billah alil azim. Barkamu da ƙara kasance a wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin yadda kaifiyar aikin take kamar yadda muka faɗa tun daga farko. A taimaka a yi sharing, al'ummar manzan Allah su amfana. Izinin sirrin ayyuwa annabi salati, mu kuma ai mana addu'a. Ka tashi malam, duk lokacin da za ka tafi gurin mutumin da kake son ka karɓi aron kuɗi, idan aro ka karɓa, ka ji tsoron Allah ka mayar masa, domin in kai ba zai ƙara tambayar ka ba, ba zai taɓa tambayar ka ba har sai dai ka mayar masa. Idan kuma mijinki ne, to alfarman manzon Allah, ko ba kwa samun zaman lafiya, za ku samu zaman lafiya dalilin Annabi Muhammadu, albarka ayoyin Alƙur'anin da kika yi tawassuli da su. Idan ɗan kasuwa ne, za ka ga ciniki na ban mamaki. Haka idan harka kake ta siyasa ko kuma ta neman al'umma, za ka ga yanda mutane za su soka, alfarman manzan Allah. Ɗan uwa, wannan sirri mujarrabi ne. Idan kai alwala sai kai haka, ka ce: Huwallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahadati huwar rahmanir rahim. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa Malikul Quddus Salam Mu'min Muhaimin Azizul Jabbar Mutakabbir Subhanallahi amma yushrikun. Wallahu al-Khaliqul Bari'ul Musawwir lahul asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwa azizul hakim. Kafa nawa? 11. Sai ka tofa, sai ka karanta wa alaqaitu alayki mahabbatan minni kafa 11, sai ka tofa. Sai ki karanta ko ka karanta ya wadudu kafa 11, sai ka tofa. Idan ka tofa sai ka yi haka, ka shafa a idanunka, ka samu turare mai daɗin kanshi ka shafe jikinka malam, ka fita harkar neman abincin kan ɗan kasuwa ne, ko ki tafi gurin mijin naki ko gurin saurayin da yake miki yawo da hankali, magana auren ku ya ki tsayar da hankali, a yi ta. In kika yi wannan na sati ɗaya, alfarman manzan Allah, alfarma Annabi Muhammadu, albarka ayoyin Alkur'ani da sunan Allah da kika yi tawassali da su, Allah zai biya miki buƙata. Ba mu za mu biya miki ba, Allah ne zai biya miki. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, sai Allah ya haɗa mu a karo na gaba. Haza wassalam, na bar ku lafiya.